Assalamu alaikum. Wannan yanzu zan yi analysis na Euro USD. Top down analysis kenan. So first of all, in na shiga yanzu monthly time frame. In kuka duba monthly time frame, wannan, in kuka duba wannan trend lines ɗin da na zana, wannan guda biyu, ya nuna market is going bearish, on a bearish trend. Sannan kuma market ya respecting zones ɗin nan. In kuka duba, an samu touches, an samu first touch a nan inda shine origin ɗinmu, second touch a nan, sannan akwai second touch a wajen, sannan market sai daga nan kuma sai ya wannan, sai bai zo ya touching wajen ba. So wannan a monthly time frame kenan, market yana moving on a downtrend. Sannan kuma in kuka duba, na mamaka zones, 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 supply demand zones ina. In kuka duba yanzu a nan, in kuka duba nan, zone ɗaya ne, which is a demand zone inda market ya yi reacting to the upper side. Sannan nan ma wani zone ne inda market ya ɗan yi shooting to the upper side kafin ya ci gaba da moving on a downtrend. Sannan nan ma wani zone ne inda market ya ɗan yi retesting. So su ne zones inda muke da su. So wannan shine a monthly time frame kenan, shine a monthly time frame. So in na koma yanzu daga monthly dama sai weekly. In na koma weekly time frame, za ku ga na ƙara zana wani trend line a cikin wannan ɗina, a cikin babban trend line ɗina. Na yi evolving trend ɗina kenan, inda in kuka duba nan an samu first touch a sama, second touch a nan, sannan akwai third touch a nan, sannan market is heading toward the fourth touch. But amma nan we are not seeing it clearly saboda na zazzana wasu arrows wanda suke wannan. In na koma lower time frame, za ku ga wuraren what they mean. Sannan a ƙasa nan ma mun samu first touch, mun samu second touch, mun samu third touch, mun samu fourth touch. So kun ga mun sassamu touch a wannan, market ya respecting trend line ɗinmu a weekly time frame. So still market is going bullish, amma akwai a bearish, so akwai possibility bullish reversal to the bullish wannan anan, which you cannot see clearly saboda muna na yi drawing wannan ɗina wanda suke obscuring abu. So from weekly time frame, yanzu zan koma daily time frame. So a daily time frame, in kuka duba, na sake evolving trend line ɗina inda na zana new zone ɗin da market yake moving, inda dama na ce kamar ana samun reversal to the uptrend. So a zone ɗin nan, in kuka duba, bari in nuna, this is the zone. So market ga trend line ɗinmu, sannan at the upper side ma mun zana wani trend line wanda wannan yayi looking like a what? Like a flag. In kuka duba, yayi kama da flag. It's a corrective structure kenan. So this is what we are getting a wannan ɗinmu. So yanzu anan a ta ƙasa, in kuka duba a ƙasa, mun samu first touch da ya zo ya kusa yi making second touch, amma sai market ya yi bouncing to the upper side, sannan muka samu second touch ɗinmu a nan. A ta sama kuma, from the origin mun samu first touch inda market ya yi bouncing. Market da ya zo a nan ya gagara making any touch, ya yi ƙasa, sannan aka samu second touch a nan. So on each side mun samu one touch, two touch, mun samu two touches kenan, inda a second touch ne na wannan ɗinmu market yana heading towards the third touch a daily time frame ɗinmu. So sannan kuma in kuka duba a daily time frame, based on this daily time frame, market ya yi wannan pushing to the downside, sannan ya making higher low, sannan ya making lower high. Da ya making lower high, sannan ya making what? Higher high. Da ya making higher high, sannan aka samu what? Aka samu lower high, saboda wannan high din bai kai wannan, sorry, muka samu higher low saboda wannan low din bai kai wannan ba.
So wannan ya yi touching wannan ɗinmu, ya kai har ƙasa. So bai yi wannan ba, bai kai shi ba. So yanzu market is trying to what? To shoot up. So all expectation is market will shoot up to wannan ɗinmu, inda zai making what? Inda market zai making another touch, sannan ya yi ci gaba da shooting, ya yi breaking trend line ɗinmu, ya ci gaba da moving to the downside. Wannan shine kenan abin da muke gani a wannan ɗinmu, a daily time frame ɗinmu. So let us go to 4 hour time frame mu ga me market yake giving a 4 hour time frame. Is the analysis correct on the 4 hour time frame? So ga 4 hour time frame ɗinmu. So as you can see, still a 4 hour time frame ɗinmu, market ya yi making big move zuwa ƙasa, sannan ya making lower high, sannan ya making so, sorry, ya making higher low, sannan ya making lower high. Da ya making lower high a nan, sannan market ya sake what? Ya sake shooting to the upper side, inda nan ya ɗan yi consolidating kaɗan. Da ya consolidating, sannan ya ci gaba da what? Ya ci gaba da shooting to the upper side har ya making what? Ya making another higher high. Da ya making higher high, so what do we get again? Sai market ya making lower high. Da ya making lower high, so all expectation is what? Is for the market to make what? To make a higher high based on wannan kenan, based on trend movement. Since market yana, in market ya making, if we are on a bullish trend, market dama always yana making what? Yana making lower highs da higher highs, lower highs, higher highs, lower highs, higher highs. Haka market yake ci gaba da wannan moving har ya wannan ya making uptrend. So shi yasa in kuka duba 4 hour na nuna market zai making higher high, inda what? Zai breaking wannan zone din namu. So we are expecting the market to break this zone and make a higher high. So sannan kuma in kuka duba, what we are having here is what? A strong bullish market. So mostly kuma always in muka samu bullish market, strong bullish market, what do we get after a strong bullish? A consolidation. So daidai wannan wajen, wannan green zone din na wanda na sa, daidai wannan wajen, we are expecting the market to what? To consolidate a little bit like this, maybe up to this zone, wannan zone ɗin nan, up to this zone. Sannan market ya ci gaba da shooting inda zai je breaking wancan zone din namu. So that is what we are expecting, market to make a higher high har yayi breaking wancan zone din namu. But again, if you observe very well, da kyau da kyau, za ku ga market yana trying yayi making what? Sorry, in kuka yi observing, we have what? We have a head here, we have right shoulder, we have left shoulder, somehow like a left shoulder a wannan wajen. So always head and shoulder idan suka yi forming, what do we expect the market to do? Is to shoot to the downside, inda zai breaking wannan zone din namu. Idan ya breaking, ya yi consolidating, sannan ya ci gaba da shooting to the downside. But in kuka duba a wannan dinmu, a daily time frame dinmu, that is not what we are having. On a daily time frame, muna making lower highs da what? The higher highs. At least from here, mun yi making, we make our first low, the lowest low kenan da muka samu. Sannan muka yi making higher low. Da muka yi making higher low, sannan muka yi making what? Lower high. Da muka yi making lower high, then we make what? A higher high. When we make a higher high, then what? Then a lower high. After a lower high, what do we expect the market to do? To make a higher high. So shi yasa a nan nasa arrow, we are expecting the market to make a what? To make a higher high. So again kuma, in kuka duba, na sa market ina targeting zone ɗin nan, wannan zone din shi nake targeting market ya shooting to that level. But again, before the zone, in kuka duba, bari in koma 4 hour. Kafin wancan zone din, in kuka duba, first First and foremost, akwai wani zone a nan, zone ɗin da market ya ɗan ya yi breaking yanzu haka. Bari wannan. Muna da zone a nan, sannan muna da wani zone a nan. To ku duba a wannan zone ɗin nan da na maka yanzu, bari in koma daily time frame. Zone ɗin da na zana yanzu nan, observe this place. Observe this place, market ya yi shooting to the downside, sannan sai ya ɗan yi what? Ya yi retesting wannan zone ɗin kafin a yi moving to the downside. So daidai wannan wajen na zana zone ɗin. So wannan wajen is what? Is a demand zone turn supply zone. Market ya ɗan yi consolidating kaɗan, meaning an samu buyers sun ɗan yi pushing market ɗin to the upper side kafin suppliers su taking over, shooting market ɗin to the downside sosai sosai. Inda after that sai market ya ɗan sake zuwa ya kusa isa zone ɗin, sorry, ya isa zone ɗin, ya yi breaking ɗinsa, ya yi making another zone, da ya making another zone, sannan ya sake shooting to the downside. Sannan zone ɗin da na zana na biyu inda market ya yi breaking yanzu haka, shi ma is a very important zone. In kuka duba shi kuma, in kuka duba, bari in zana wannan ɗinsa. Which zone is it? Gashi nan ba. Sorry, the place is far. In nace zan nemo shi, the video will be long. So shi ma dai wani zone ne da na maka. So a nan market ya yi breaking zone ɗin, sannan aka tafi retesting, sannan market ya yi making lower high, sannan ya sake shooting, ya yi breaking zones ɗin gaba ɗaya har ya yi making another zone. Sannan wannan zone ɗin ma in kuka duba again, in kuka duba wannan zone ɗin, is a strong supply zone, saboda market da ya reaching wannan wajen ya yi shooting ƙasa sosai, sannan da ya sake zuwa ya yi retesting zone ɗin, ya sake moving to the downside. But a nan kuma what do we have? Market ya zo zone ɗin ya yi breaking, aka samu fake out, fake breakout, sannan still market ya sake shooting to the downside. So this is a very important zone. So expectation ɗinmu shine market might come to this zone, retest the zone, ya isa zone ɗin nan, a samu retest kafin a yi breaking zone ɗin. Akwai kuma possibility idan market ya zo zone ɗin nan, sai ya ci gaba da moving to the downside, inda zai je breaking wannan ɗinmu. So these are the expectation da muke da su. Still in kuka koma for 1 hour ma, 1 hour is not that important, amma kuma 1 hour ya nuna what? Ya nuna the market from this place, present condition inda muke ciki, market ya yi haka, ya yi shooting to the upper side. So akwai possibility idan ya isa wannan, ya yi retracing zuwa wannan wick din, maybe a ɗan yi retesting, ya ɗan yi retesting kaɗan, sannan ya ci gaba da moving to the upper side. Sannan again, so wannan da shine analysis ɗin da muke da shi na Euro USD for the week. So we are expecting the market to what? To break our wannan. So overall yanzu what we are looking after is the market going to break this zone? Idan yayi breaking zone ɗin nan, then we are expecting the market to also break this zone. Idan ya zo, akwai possibility kuma idan ya zo zone ɗin nan, idan ya isa wannan zone ɗin, zai yi retesting to this zone. Idan ya retesting to this zone, sannan ya yi shooting to the upper side, inda zai yi breaking zone ɗinmu, ya ci gaba da moving on an uptrend. So wannan dai shine analysis na Euro USD for the week. Thank you.